Ubangijin da ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, Ubangijin da bai riƙi ba, bayi da mata, bayi da aboki, tsarki ya ƙara tabbata gare shi. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga mafificin halitta, shugaban manzanni da annabawa, shugaban al'umma duniya da lahira, manzon tsira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, ya ku yan uwa musulmi, sani lalle wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafifita halitta bayan annabawa da manzanni cikin ainihin al'umma. Dukan maluma na musulunci sun san wannan, sun tabbatar da wannan. Lalle wayannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mutane na farko, ƙungiya ta farko, jama'a ta farko da suka fara gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi masa alkawari za su taimaka wa addinin Allah. Wa ma baddalu tabdila. Ubangiji ya ba da shaida ce ba su canja ba, sun tsaya akan hanyar Allah. Lalle wa'annan su ne fitilu da suke haska cikin duhu, su ne rana da suka haskaka duniya saboda kira da da'awa, su ne shugabanni. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zaɓi mafificin halitta, manzon tsira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin halitta gaba ɗaya, ya fifita ya cikin annabawa da manzanni, ya zama to shine jagora, shine shugaban su duniya da lahira, har kuma ya zaɓa masa sahabbai waɗanda suke su ne gaba, su ne ƙwalolwa, su ne sama akan sauran dukkan sahabban wani annabi ko na wani annabi, su ne gaba akan kowace al'umma bayan annabawa da manzanni. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce sun yi imani da shi, kuma sun bi annabi, kuma sun taimake shi, kuma sun ƙarfafa shi. Suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa nasu, fiye da kawunansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi falala da daraja da ɗaukaka da martaba nau'in na sabai a wurare da dama cikin Alƙur'ani mai girma. Ga kaɗan daga ciki. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a Suratu Tauba aya ta 100, ya ce wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah ya yaba waɗannan jama'a ta farko daga cikin wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina da wanda suke mutanen Madina. Allah ya ce su ne wallazina taba'uhum bi ihsani, da ma waɗanda suka bi su, suka yi imani da Annabi, suka yi imani da Allah, suka bi hanyar waɗannan mutanen ƙwarai. Allah ya ce gaba ɗayansu radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, waradu anhu, sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannati, Allah ya tanada musu aljanna tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada, zalika al-fawzul azim. Allah ya ba mu rahamarsa. Ubangiji ya yabe su a cikin su abin nan suratul tuna aya ta 8 zuwa ta 10. Allah ya yabe wa'annan sahabbai muhajirai da ainihin ansar, ya ce a ƙarshen aya yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sahabbai suna ainihin fifita wani su koda suna son abu. Haka ansar mutanen Madina suka fifita sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo daga Makka akan kowane irin al'amari. Wayannan bayan Allah masu son juna, shi yasa Allah ya be su a cikin Suratul Fath aya ta 18. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da wayannan mu'minai al-ansar wal muhajirun, iz yubayyinuka tahta shajara, sanda suke ma mubaya'a ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarƙashin bishiya bai'atul Ridwan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yin ainihin umra, mushrikan Makka suka hana shi shiga garin Makka, lokacin Makka tana hannunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Usman ya je ya ce musu ba an zo ne domin yaƙi ba. Sai shaidan ya yada bayan tafiyan Usman cewa ai sun kashe Usman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ko sun kashe Usman, duk da ba da niyan yaƙi muka zo ba, za mu yaƙe su saboda jinin Usman. Manzo Allah ya ce kowa ya zo ya yi ainihin mubaya. Malumata sun ce wajen sabai da Annabi ya zo da su wajen mutum 400,000 ne. Kowa ya zo ya mubaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa mai daraja ya ce na yi wa Usman mubaya, na yi wa Usman mubaya. To waɗannan sahabbai su ne a nan Allah ya yaba a wannan aya, fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah ya yabi waɗannan sahabbai. Hadisin Jabir da Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Ummu Bashir ta ban labari Cewa ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a inda Hafsa, a na wajen ɗakin Hafsa. Manzo Allah ya ce, la yadkhulun nara insha Allah, babu wani guda da zai shiga ainihin wuta in Allah ya so mai asabi shajara, duk wanda suka yi mubaya annan mutum 400,000 ko da 500 bi ikhtilaf. Ahadu, babu wani guda, allazina baya wuta ta shajara, wanda suka yi mubaya gaba da Allah ya riga ya gafarta musu, domin Allah ya ce ya riga ya yarda da su. Hadisin Jabir yanzu Allah ya kara masa yarda ya ce akwai wani sahabi da ake kira Hadi. Wata rana saboda abin da ya faru na Hadi, ya sanar da cewa za a je a yaƙi mutanen Makka, ya ba da wasiƙa. Allah subhanahu wataala ya ga Annabi sallam ya tura aka je aka kwato wannan wasiƙa a hannun matar da ya ba don ta kai. Manzo Allah ya ce, me yasa kai? Ya ce baya ne don munafurci ba, domin dukiyarsa yana so a tara masa gefe saboda bai sani ba za a je a yaƙe su. To saboda haka shi kuma ya halarci ainihin a bai'atul Hudaybiya, ya halarci Badar. Sai ainihin bawansa sai ya je ya gaya ma annabi, ya ce wallahi Haɗin la da kulan nan nara, ya ce zai shiga wuta saboda abin da ya yi. Da ya gaya ma annabi haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kazabta, kai ƙarya, la da kula ba zai shiga wuta ba. Fa innahu shahida Badar wal Hudaybiya, ya halarci yaƙin Badar, ya halarci bai'atul Ridwan, bai'atul Hudaybiya, kuma duk wanda suka je wannan yaki Allah ya gafarta musu. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi na 2495. Sai na Abubakar ya halarci Badar, ya halarci bai'atul Ridwan, haka nan Umar, haka nan Usman, haka Aliyu, su Abdurrahman na Auf da sauran manyan manyan sahabbai. Duka wayannan da nassin Qur'ani Allah ma da ce Allah ya ce ɗan aljanna ne, ya riga ya gafarta musu. To kai wane ne a yau zaka ce sun yi ridda ko ka ce sun bar musulunci? Allah zai saba alƙawari ne? Allah ya riga ya gafarta wannan. Ba ka yi zamani da su ba, ubanka bai zamani da su, kakanka bai zamani da su ba, wani naka bai zamani da su. Wajibi ne mu so sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya faɗi a suratu Tauba aya 117, ya ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari. Haƙiƙa wallahi sanda Ubangiji ya rantse, domin wannan lamul qasm ne, jawabi ne na qasmi. Wallahi laqad taballahu, Allah ya yi gafara wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wal muhajirin ya gafarta wa muhajirai, wal ansari ya gafarta wa mutanen Madina, allazina tabawu fi sa'atil usra, wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuka lokaci mai wahala, Allah ya ce ya gafarta musu. Hadisi Abu Musa, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi sahabbansa, ya yabi sahabbai, ya ce taurari yadda suke a sama suna haskaka sama ne, idan tauraro suka bar sama to sai ka ga duhu ya. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cikin al'umma, lokacin da ya tafi sai ya bar sahabbansa, ya ce haka nan sahabbansa lokacin da suka tayi sai duhu ya zo. Saboda haka sahabban nan adilai ne da nassin Qur'ani, Allah ya yarda da su, ya ce adilai ne. Kamar yadda aya ta zo cikin suratul Baqara aya 143, Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Domin su ne Qur'ani yake sauka a gaban su a lokacin su, saboda haka su ne wa'annan da Allah subhanahu wataala ya yaba. Shi yasa hadisin da Imam Bukhari ya rawaito na 4487, Tirmidhi na 2961, Ibn Majah na 4280 da ainihin huɗu, hadisin Abu Sa'id, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah ya ce ranar kiyama Ubangiji zai kira Annabi Nuhu a gaban duniya, a gaban halitta. Fai a ce masa, hal ballagta ya Nuhu, ka isar da sako? Domin shine farkon manzo. Allah zai tambaye shi. Fai kuluna, ya ce na isar. Sai a kira al'ummarsa, fai qalu, a ce musu, hal ballagakum, shin Nuhu ya isar muku? Fai kulu, sai su ce ma a tara min nazir, su ce ba mu gan shi ba, bai zo mana ba. Hasana da ya saba ƙarya duniya, yana ganin yaya gaban Allah ma zai tsira, ce ba mu gan shi ba. Wa ma atana min ahadi, ba wani guda da ya zo. Fa yuqalu lahu, sai a cewa Annabi Nuhu, wane ne shaidanka? Sai ya ce Muhammadu wa ummatu, Annabi Muhammad da al'ummarsa. Shine faɗin Allah, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, shi yasa muka sanya ku sahabbai al'umma Annabi Muhammad, al'umma ce adila, alwasat bi ma'ana al'adar, al'umma adilai. Fatu du'auna, za a kira ku, Ku yi shaida da cewa annabi Nuhu ya isar da sako. Za a kira al'umma annabi sallallahu ce annabi Nuhu ya isar da sako. Sai Allah ya ce menene dalilin ku? Su ce mun karanta alqur'ani, Allah ya aiko shi kuma ya isar da sako. Sai Ubangiji ya ce to wane ne ku din zai ba da shaida magana da kuka faɗi ku din adilai ne a karɓi magana ku? Shine ake kira taskiya a wajen shari'a. Sai a kira annabi, sai su ce al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce ainihin wanda zai ba da taskiya shaida mu shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Nuhu ya isar da ainihin sako. Wannan hadisi kamar da muka ce Bukhari da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito shi. Shi yasa Allah ya yabi wannan al'umma ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Saboda wa'azi da ake, shi yasa Allah ya yabi wannan al'umma. Wallahi idan aka daina al'umma to al'umma ta halaka, al'umma ta lalace, ta gama halaka. Domin ta hanyar wa'azi ne za a san abin da yana da kyau, shi zai kai mu ga rahamar Allah. Ta hanyar wa'azi ne za a san abin da ba shi da kyau, Allah ya hana, idan fa muka aikata zai kai mu ga azabar Allah. Baka da masoyi kamar mai wa'azi mai gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce, saboda amfanar kanka. Allah ya shirya da mu. Hadisin Imran ibn Husaini, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce khairu ummati qarni thumma allazina yaluna thumma allazina yaluna. Mafi alheri al'umma su ne na zamani na annabi, ya ce sahabbansa su ne mafi alheri a duka al'umma. Sannan sai wanda suke biye da su su ne wa tabi'ai, sai tabi'in tabi'ina su suke biye da su. Wannan su ne al'umma mafiya ainihin alheri ga duka al'ummai da sun ka ainihin gabata. Saboda haka son sahabban nan wajibi ne, wajibi ne mu so sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su suka rayu da annabi, sun taimaka wa addinin Allah da gangan jikinsu da dukiyarsu da fusaharsu da duk abin da Allah ya musu. Sun taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da wannan ainihin waye, wajen isar da wannan sako da ya zo ya game duniya. Kuma duk wanda ya zama to musulmi na ƙwarai ya aiki, suna da lada, suna da lada saboda su suka yada wannan ainihin addini. Allah ya kara musu daraja da yarda. Shi yasa a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito na 3784, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul imani hubbul ansari, alamar imani da za a gane musulmi shine ya so mutanen Madina. Wa ayatul nifaqi bughdul ansari, alamar munafurci kin ainihin ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Barra ya ce al ansaru la yuhibbu illa mu'min, su mutanen Madina ba wanda zai so su sai mumini. Wala yubghiduhum illa munafiqun, ba mai kin su sai wanda yake munafiki. Manzo Allah ya ce faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah ya so shi. Duk wanda ya so su, ya so sa ba annabi, annabi ya yi addu'a ya ce Allah ya so shi. Ba wanda ba so su fa, mafhumin magana shine Allah ba zai so, kar Allah ya so shi. Wa ma abgadahu abgadahu Allah, annabi ya ce duk wanda ya ki su Allah ya ki shi, domin su ne suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Abdullahi ibn Mughaffal, Allah ya kara masa da ya ce manzo Allah ya ce Allah Allah fi ashabi, ya sake maimaita wannan ya ce la tattakhiduhum garran badi fama ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum. Manzo Allah ya ce duk wanda ya so su saboda so na da yake shi yasa yake son sabbaina. Wa ma abgadahu, wanda yake su to fa bi bugdi abgadahu, saboda ƙina da yake sa yake sabban annabi. Duk mai kin sabban annabi, a wallahi annabin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man azahu faqad azani, duk wanda ya cutar da su ya cutar da ni. Wa ma azani faqad azalla, duk wanda ya cutar da ni kuma ya cutar da Allah. Wa man azalla yushiku an yakuzawa, wanda ya cutar da Allah, Allah yana dab da ya kama shi, don bayan da zai je ya tsere wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi na 3871, haka Imam Ahmad hadisi na 20428. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rama, yana cewa duk wanda ya raya cewa sabon annabi ya ce sun yi ridda bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai jama'a yar kaɗan su ne ba su yi ridda ba, wanda ba su wuce mutum 10 ba, ko ya ce dukansu fasikai ne sai ‘yan kaɗan, ya ce fa haza la raiba fi kufri, wanda babu shakka cikin kafircinsa, li'annahu mukazzibun lima nassahu alquran, domin ya karyata abin da Qur'ani ya nassanta na cewa Allah ya yarda da su.
Annabi ya ce Allah ya gafarta musu wanda suka halarci Badar da Uhud da makamantansu. Don wanda annabi yake nuna ya ce wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna, ga sunan da dama. Saboda haka ya ce kai mutumin da ya shakka ma cikin kafircin sa, shi ma ya shiga kafirci. Ka dubi Asarimul Maslul, shafi na 586 zuwa da 7. A wannan aya da Allah ya ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu, har zuwa inda yake cewa liyagiza bihimul kufar. Imamu Malik a nan istinbadi yake cewa a wannan aya, ya ce duk mai kin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, ya kafirta. Haka ma Imamu Shafi'i ya ce. Ka dubi As-Sawa'iqul Al-Muhraqa da tafsirin Ibn Kasir, mujalladi na 4, shafi na 204, As-Sawa'iqul Muhraqa shafi na 317. Mai risala Abu Muhammad Abu Zaid Irawani yana cewa daga Sahanunu ƙala, Malam Sahanunu ya ce su ne manyan sahabban Imamu Malik, ya ce game da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ya ce duk mutumin da ya ce sun kasance a bisa bata ko sun kafirta, ya ce hukuncin sa musulunci a kashe shi. Wannan bayani ya zo cikin Ashafa na Alƙadi Iyad, mujalladi na 2, shafi 119. Haka Imamul Khurashi mai sharha Muktasar, wannan dai Muktasar da ake gadara da shi, Lawali da Sani Muktasar, to mai sharha ta Khurashi yana cewa duk wanda marrama Aisha radiyallahu anha bima barra'a Allah minhu, duk wanda ya jefi Aisha da abin da Allah ya barantar da shi da ita shi, ya ce ta yi zina, ko ya yi inkarin cewa Abubakar sahabi ne, ko ya yi inkarin cewa al-asharatul basharuna bil janna, ko ya yi inkarin musulunta wani daga cikin sahabbai, ko waɗannan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ya ce ɗayansu ya kafirta, ya ce wannan mutum ya yi ridda, kafara, ya kafirta. Ka dubi Alkirashi, sharhul Muktasar Khalil, mujalladi na 8, shafi 74. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a Suratul Ahzab aya 57 zuwa da 8, ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum adhaban muhina wal ladzina yuzuna al mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina. Saboda haka a dubi wayannan ayoyi, za a ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi musulunci addini ne na soyayya, addini ne na adalci. Kowane musulmi Allah ya wajabta masa ya so dan uwansa musulmi. Kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi, haƙƙi na musulunci. Wannan wajibi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yanda musulmi da musulmi ke kamar gaba ne a hannunka, idan ta kamu da rashin lafiya ya tsarka, ka ji duk jikinka ya ɗauka da raɗaɗi da ciwo. To haka ake so duk kowane ɗan uwanka musulmi wani abu ya same shi na bakin ciki, ka ji kai ma bakin ciki a ranka. Haka kuma na farin ciki, kai farin ciki. To yaya mutanen da baka rayu da su ba, masu te wanda suka yada addinin Allah, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yawo a gari da bakakin kaya, kana kafirta su, kana musu kazafi, kai kana tsammani in ka mutu ƙasar da za ta ɗauke ka ba kana da aiki? Wallahi tallahi, ƙasar Allah ka zagi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun da ya ji abin da Annabi ya ce. Ya Allah, ka soyar da mu imani a zukatanmu, ka kiyar da kafirci a zukatanmu, ka soyar da mu son Annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka tsare mana imanin, ka tsare mana addinin. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan gari namu, ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu, ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka shiryar da mu da zuriyarmu da ƴan uwanmu da sauran musulmi, har mu masu zagin sahabban Annabi, Allah ka sa su gane su fahimta, Allah ka shiryar da su. In ko ba masu shirya ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukumullah.